Masana tattalin arziki a Najeriya sun fara jan hankalin mahukuntan ƙasar kan yajin aikin da ƙungiyar ma'aikatan man fetur da iskar gas ta PENGASSAN ta tsunduma, inda suka ce wannan yajin aikin na iya jawo babbar asara ga 'yan kasuwa da kuma gwamnatin kanta sakamakon tsaikon harkokin kasuwanci a faɗin ƙasar. Muhammad Aminu Isa masanin tattalin arziki ne a Jami'ar Bayero da ke Kano. Ya ce ya zama dole a ɗauki matakai da suka dace a kan lokaci.
Sannan kuma su 'yan kasuwa, kuɗaɗen shiga da za su samu shi ma kinga zai iya tsayawa. Sannan babban abin da zai iya faruwa shine idan misali aka ce sun shiga yajin aiki, aka tsayar da raba mai zuwa mutane masu amfani da mai, kinga wannan zai iya jawo kuma a samu matsalar ƙarancin man fetur a gidajen mai. Sannan kuma zai iya jawo wato a koma ana layin mai kuma, wanda zai iya sa farashin man ya kuma ɗan yin sama haka akan sauƙin da aka dan samu. Amma kin ga abin da yake faruwa, ita ƙungiya ya kamata a ce ƙungiyoyi suna da 'yanci na su nemi abin da suke gani shine maslaharsu na aiki. Sannan kuma ita ma kamfani tana da damar ta tsaya ta saurare su kuma ta yi musu abin da take ganin zai yiwu. Kin gama da tana shiga yajin aiki, kuma daga ƙarshe bayan an yi hasarar dukiya da sauransu, kuma zuwa a zauna daga ƙarshe a tattauna. To kin gwanda tun daga farko kowane ɓangare haƙuri, a zauna a tattauna, a fuskanci juna, kuma a ga me maslaha da za a samu al'umma, saboda da kamfani da ma'aikata duk da al'umma suke wa aiki. Ni ina ganin wannan yajin aikin ya kamata a ce dai a zauna tsakanin ta kamfani da kuma ƙungiya na ma'aikatar PENGASSAN ɗin, su zauna su tattauna a ga me mafita. Kuma ya samu abin da yake so 100% ba, to amma dai kullum yana da kyau masu ɗaukan ma'aikata kullum su dinga sauraron me korafin ma'aikaci, kuma a zauna a duba ga inda yake daidai a yi mishi abin da ya kamata.
Tuni dai gwamnatin tarayyar ta Najeriya ta gayyaci shugabannin kamfanin matatar man fetur ta Dangote da ƙungiyar ta PENGASSAN domin zama a teburin sulhu da nufin kawo ƙarshen yajin aikin da ƙungiyar ta fara. Al'amarin da ke neman jefa 'yan Najeriya cikin mawuyacin hali.